الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 23 ga watan Ramadan, hijira ta 1441, wadda ta yi daidai da 5 ga watan 5, shekara ta 2021 ta miladiya. Yau za mu tashi majalisi na 23 a cikin majalis inda muke na tafsirin Alkur'ani mai girma a watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. A yau insha Allahu za mu tashi wa innahu latanzilu rabbil alamin. Na'am, aya ta 192 a cikin suratu Shu'ara. Sai za mu amsa tambayoyi da 'yan uwa kuka turo. A tambaya ta farko, yana roƙon, yana addu'a, ya ce malam Allah ya ƙara ma malam lafiya da tsawon rai da aiki nagari, ya sa aljanna ta zama makomar mu, amin amin. Allah ya amsa mana da sauran malamai ma baki ɗaya da Allah ya amsa wannan addu'a. Ya ce na fitar da zakka 9 ga wannan watan na Ramadan, 19 ga watan kuma sai na sai da wata kadara ta, to kuɗin kadarar zan lissafa na cire musu zakka ko sai baɗi? Idan ka fitar da zakka ran 9 ga wata, to ka fitar da abin da yake wajibi a kanka a shekarar da ta wuce. Saboda haka abin da ya zo maka na ƙarin kuɗi bayan nan, wannan za ka sa shi a cikin lissafin shekara mai zuwa ne. Sannan ita kadara dama idan mutum ya sayar da kadara, zai fuskanci zakar shekara ɗaya ne da ita idan kuɗin suka shigo. Sai dai idan kadarar ya saye ta ne, ya sayar da ita ne ta ciniki, ya mallaki kadarar domin ya yi kasuwanci, to idan ya zo zai yi mata mu'amalar kasuwanci, mu'amalar kayan kasuwanci, kayan kasuwanci wanda mutum yake saya yana sayarwa, ya saya ya sayar, wanda ake ce ma almudir, to shi zai sanya rana a cikin shekara. Idan wannan rana ta kewayo, da kuɗin da suke hannunsa da kuma kadarar, ko ya sayar ko bai sayar ba, sai ya kimanta ta akan kuɗinta da za a sayar da ita, ba yadda ya saye ta ba, sai ya haɗa ya fita musu da zakka. Idan kuma yana sayan kadarar ne ya ajiye ta sai ta yi kima, ya farashinta ya tashi sannan ya sayar, to idan har ta daɗe, ko shekara nawa ne ta yi, to idan ya sayar da kadarar a take zai fitar mata da zakka. Saboda haka wannan kadarar da ya sayar da ita ranar 19 ga wata na Ramadan, bayan ya riga ya fitar da zakka, za a duba a gani shin wannan kadarar ya saye ta ne don ya kasuwanci da ita? Kama alal misali fili ne ya saya don idan kimarsa ta tashi ya sayar da shi ya sake sayo wani filin. To a nan idan da wannan niyyar ne, kuma wannan kadarar ta jima ba a samu an sayar da ita ba, to yana sayar da ita duk da ya fitar da zakaran 9 ga wata, to ran 19 ga wata da ya sayar da wannan kadarar zai fitar masa da tata zakar, zai fitar mata da tata zakar, ko kuɗin ya kai nisabi ko bai kai nisabi ba, tunda ya riga ya samu dukiyar da zai fitar da zakka har ya fitar da ita. Saboda haka duk abin da ya zamanto ƙari akan wannan, ya zamanto ƙari ne akan samunsa, zai fitar masa da zakka. Saboda haka ina fata ya fahimci wannan. Idan da ya sayar, idan kadara ce wanda yake ya mallake ta don ya rinka kasuwanci, kuma yana jira ne sai kimata ta tashi, zai riƙe ta lokaci mai tsawo sai kima ta tashi sannan ya sayar, to daga zarar ya sayar zai fitar mata da zakka, wanda ake ce ma al-muhtakir. Idan ko yana saya yana sayarwa ne, to wannan zai koma cikin wancan hukuncin da muka ambata, sai ya jira sai shekara ta kewayo lokacin da yake fitar da zakkarsa sai ya fitar mata da zakka. Sannan akwai tambaya da aka aiko ta Facebook. Akwai waɗanda suke sojoji ne suna tafiya aiki, Na aikinsu na tsaro da yaƙi da irin abubuwan da muke fama da shi a wannan ƙasa na ta'addanci da sace mutane da sauran nau'i na ɓarna, to kuma azumi ya nemi musu tsanani. To tambayar su da suke yi shine, tambayar da mai tambayar yake shine, za su iya shan azumi daga baya su rama? Ƙwarai za su iya shan azumi daga baya su rama, domin a wanda na farko dai ga su halin tafiya suke, a wannan uzuri ne. Sannan na biyu kuma bayan halin tafiya, shi kansa tsananin da tsananin rana, idan tsanani ya kai cewar mutum yana ganin zai iya halaka ko zai shiga cikin halin rashin lafiya, an halatta masa ya sha azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi yaƙin Fathu Makka a cikin watan Ramadan, yayi tafiya kwana 10 daga Madina zuwa Makka. Ya rinka azumi a hanya, waɗansu suka yi azumi, waɗansu suka sha ruwa. Waɗanda suka sha ruwa ba su yi azumi ba, da aka zo la'asar ta yi, su ne suka tashi suka yi ta ɗawainiya, ɗebo ruwa da haɗa kulli da shayar da raƙuma ruwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, zahabal muftiruna bil ajar, wanda ba sa azumi duk sun tafi da ladan. Sai aka sake tafiya, da aka sake zango, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, gobe za ku haɗu da abokan gabanku, wal fitru aqwa lakum, rashin azumi zai fi ƙarfi gare ku, saboda haka ya ce fa'aftiru, ku karya azumi. To sai waɗansu aka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa akwai waɗansu ba su karya azumi ba, sai ya ce ula'ikal usa, waɗannan sun saba umarni, ya kira su sun saba umarni. To saboda haka a cikin yayin da ake halin tafiya da kuma halin yanayin wato a fada wanda yake buƙatar ƙarfi, an halatta a sha azumi, daga baya sai a yi ramuwa. Kuma wannan gashi nan ma dai asali ne na cewa tafiya illa ce, dalili ne na shan azumin watan Ramadan, daga baya sai a rama. Sannan wannan ya ce Allah ya ƙara lafiya da jinkiri mai amfani, amin. Malam, ƙanwata ce Allah ya yi wa rasuwa bayan ta haihu da kwana 9, kuma yaron da ta haifa namiji ne, yana cikin ƙoshin lafiya, sannan kuma mahaifanta da mijinta duk suna raye. To malam, ya za a yi da abin da ta bari na dukiya? Allah ya ji kan mahaifa, amin. Wannan abin da ta bari na dukiya, a ɗan nata shine asibinta, ɗan nata shine asibinta, mijinta zai gaje ta, zai gaji rubu'in dukiya tunda akwai ɗa. Sannan a mahaifanta biyu, kowanne daga cikinsu, wali abawaihi li kulli wahidin minhum as-sudusu mimma taraka in kana lahu walad. Ƴaƴan iyayensa su biyu, kowanne yana da sudusi idan yana da ɗa. To tunda nan tana da ɗa, da mahaifinta da mahaifiyarta za a ba su sudusun dukiya, shi kuma miji za a ba shi rubu'i saboda akwai ɗa. Abin da ya saura sai ya zamanto shine kasan ɗan, wato zai zamanto an raba cikin 12, a kashi 5 cikin 12 shine na ɗa, kashi biyu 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 cikin 12 zai zamanto ga ita da mahaifi da mahaifiya, kashi 3 ga miji, sauran kashi 5 sai ya zamanto shine na shi wannan jinjiri da aka haifa, sai a riƙe shi a matsayin, a riƙe wannan dukiya tasa a matsayin amana. Allah ya mata rahama, shi kuma Allah ya tayar da shi kyakkyawar tayarwa. To wannan ya ce Allah ya saka wa malam da alkhairi. Tambaya ta ita ce, yin sabuwar alwala a kowace sallah da kuma yin sallah da alwarar da aka riƙe, wanne ne yafi falala? Annabi sallallahu alaihi wasallam duk yayi. Mutum yayi alwala, ya sabunta alwala ga kowace sallah, wato yana da fa'ida ta cewar kowace alwala ibada ce, don kowace alwala da mutum yayi ibada yake yi. Sai dai bid'a ne mutum yayi alwala bai yi sallah da wannan alwalar ba, ya sake yin wata alwalar. Kamar alal misali, mutum yayi alwala zai yi sallah a zahar, kafin sallah a zahar din akwai ɗan lokaci kaɗan, minti 30, sai gab da za a shiga masallaci sai ya zo ya ce zai sake wata alwalar. To wannan bid'a ce, domin alwalar da ya ta farko ba ta samu wani mahalli ba, bai yi mani aiki da ita ba.
Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana, ya zo a lokacin Fathu Makka a hadisin Sayyidina Umar, ya yi salloli huɗu ga baki ɗaya na wuni da alwala guda ɗaya. Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulallah, na ga kayi wani abu da baka saba yi ba, kayi alwala, kayi salloli da alwala ɗaya. Ya ce, amdan sana'atuhu ya Umar, na yi shi ne da nufi. Innama umirtu bil wudu idza qumtu ila as-sala, an umarce ni da na yi alwala ne idan zan tashi, idan na tashi zan yi sallah. Ma'ana in akwai hadasi, in alwala ta kare mutum ya tashi zai sallah, shine zai yi alwala. Saboda haka kowanne idan mutum yayi alwala ɗaya, yayi salloli ga baki ɗaya, ya iya riƙe alwalar, babu laifi. Wannan shine asali na halacci. Idan kuma ga kowace sallah ya sabunta mata alwala, ko da yana da alwala din a wata sallar ya sabunta mata alwala domin neman wannan falalar kan cewa ƙarin ibada ce, to wannan shi zai samu wannan ladansa bisa wannan niyyar. Ba a wajabta yin alwala ga kowace sallah sai ga masu larura. Mai lalurar istihaba, jinin wato da yake bai yanke, ya ki tsayawa ga mace, kuma ba jinin al'ada ba ne. To ita wannan wanda take cikin irin wannan jinin, to kowace sallah sai ta sabunta mata alwala. Haka zalika mai salasul baul, mai yoyon fitsari, fitsarinsa baya tsayawa, ko mace ko namiji, shi ma a tunda koyaushe yana cikin fitsarin, ko kuma yana da salas na rihi, koyaushe yana cikin yin rihi, alwalarsa tana karyewa, to shi ma ba zai yi alwala, ba zai sallah biyu da alwala ɗaya ba. Bayan in kowace sallar farilla ta zo sai ya sabunta mata alwala, a bisa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam na wato Hamnatu binti Jahash, kamar yadda ya zo a cikin Sunan na Abi Dawud. Na'am. Na'am. Ba komai, sai dai kukkura bakinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi zai yi sallah, ya karɓi ruwa ya kukkura bakinsa saboda ya sha madara. Ya ce inna fihi ladasman, wato akwai maiko a cikin baki nasa. Na'am. Sannan ya ce wanda baya ganin liman yayin da aka zo wajen ayar sujada a karatun sallah, ya matsayin rikicin sallarsa? To rikici ta zama, ya ce Allah biya mu kowa bukatunsa na alkhairi, amin. Wato yana ganin zai shiga rikici saboda zai yi ruku'u tunda bai san ba makaranci ba ne, bai san sujada bace, kuma baya ganin liman. A baya ganin liman amma yana ji, ya ji an yi kabbara sai ya ɗauka ruku'u ake yi, yana jira ya ji an ce sami Allahu liman hamida, sai ya ji an ce Allahu akbar, ya ji an fara karatu. To a nan yaya zai yi? Liman ya ɗauke masa, ba zai yi sujada ta alkur'ani ɗin ba sannan ya zo ya sami liman? Ya yi sujada ta alkur'ani sannan ya zo ya sami liman, saboda zai iya yin wannan koyi da liman ɗin, kuma ba rukuni ba zai kubce masa ba. Ma'ana dama abin da ba a so a cikin koyi da liman shine ka zamanto har rukuni ya kubce maka. Alal misali, tunda dai yana cikin rukunin tsayuwa, zai sujada ya dawo ya same shi a cikin tsayuwa, to sai ya yi, tunda sujadar bata ku a ya zamanto kan cewa nan da lokacin ne, sai ya sujadar sai ya dago sai ya samu liman a ci gaba da shi. Idan kuwa irin sujadar da daga liman ya dago aya ɗaya zai karanta sannan sai ya ruku'u, to a nan wajen ba zai bi shi ba, sai kawai ya ƙyale sujadar ta kubce masa, tunda dama ba ta cikin rukunnan sallah, tana daga cikin mustahabbai na sallah ne, sai ya ci gaba da bin liman, sujadar ya zamanto ta kubce, ya zamanto cewar bai samu wannan ladan na sujadar ba. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am. Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنه لتنزيل رب العالمين. نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وإنه لفي زبر الأولين.
أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce wa innahu latanzilu rabbil alamin. Lallai shi alqur'ani saukarwar ubangijin talikai ne. Nazala bihi ruhul amin. Ruhi amintacce shine ya saukar da shi. Mala'ika Jibrilu kenan. Ala qalbika, ya saukar da shi akan zuciyarka inda zaka kiyaye shi, litakuna minal munzirin, domin ka kasance daga cikin manzanni masu gargaɗi. Bilisanin arabiyyin mubin, ya saukar da shi da harshe balarabe mabayyani. Wa innahu lafi zuburil awwalin, kuma lallai shi ambaton nan na alqur'an, shi alqur'ani ambatonsa da sunansa lafi zuburil awwalin, lalle yana cikin littattafan mutanen farko. Awalam yakun lahum ayatun, ay awalam yakun lahum ayatan an ya'lamahu ulama'u bani Isra'il. Awalam yakun lahum ayatun, awalam yakun lahum ayatan an ya'lamahu ulama'u bani Isra'il. Shin aya bata kasance a gare a wajensu ba cewar malaman bani Isra'il suna saninsa, suna sanin wato shi alkur'ani. Wato shi wannan bayan wannan komawa ne zuwa ga farkon makasudin surar wanda ta buɗe da sha'anin alkur'ani. Tasimim tilka ayatul kitabil mubin. Wannan ayoyin littafi ne mabayyani, littafi ne mabayyani. To sannan aka kawo abubuwan da ke ciki na wa'azi da ayoyin manzanni. To Allah Maɗaukakin sarki a nan yana bayyana matsayin alkur'ani da isarsa matuƙa kan ya zamanto aya. In aya ake nema to babu kama alkur'ani. To shi yasa aka yi itnabi, aka tsawaita magana wajen sifanta alkur'ani. Allah ya fara da cewa shi alkur'ani ɗin nan wanda shine alkitabul mubin, saukarwar ubangijin talikai ne. Shi dai ubangijin talikan nan da ake ta ambatonsa a cikin wannan surar wajen wanda Fir'auna aka buɗe, Fir'auna na cewa wa ma rabbul alamin, shi dai da ake ta faɗa da cewa in ajriya illa ala rabbil alamin, rabbil alamin, to shi wannan ubangijin talikan shine ya saukar da shi. Wannan ya nuna cewar alkur'ani wato ya fi ƙarfin shiryawar mutum. Ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya tsara shi ba, ba mala'ika ne ya tsara shi ba, ba wani mutum ne ya tsara shi ba, ba wani ne yake gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam shi ba. Domin da akwai wani wanda shi ne ya tsara alkur'ani, da ba zai bari ba sai wani ne zai ɗauki matsayin da falalar shi bai samu ba, da shi da kansa zai zo yayi. To Allah ya ce a nazala bihin ruhul amin. Ruhul amin, ruhi amintacce shine ya saukar da shi. To ruhul amin ɗin nan shine mala'ika Jibril, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce man kana aduwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillah. Wanda duk yake gaba da Jibril, to a sani fa shi Jibrilu shine ya saukar da alkur'ani a zuciyarka, a kan zuciyarka bi idnillah, da izinin Allah. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi liyuthabbita alladhina amanu. Ruhul qudus, ruhi mai tsarki, shine ya saukar da shi a gare ka. Alqur'ani Allah ya saukar da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wasiƙar Jibril, kamar yadda ya faɗa a cikin suratu Kuwirat, innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin 'inda dhil arshi makin muta'in thumma amin. Wato zancen manzo ne wanda yake mai daraja, wanda ake misa biyayya a can sama. Sha'anin Jibrilu a can sama wata duniya ce daban, duniya maɗaukakiya wanda duk iliminka duk bincikenka ba ka taɓa sanin wannan duniyar ba.
Shi yasa imani da mala'iku yake cikin shika-shikan imani. Sanin cewa akwai wannan, domin shine mabuɗin gaskata manzancin annabawa. Saboda ta hanyar nan ne Allah Maɗaukakin sarki yake aiko da saƙonni. Wannan duniya ce wanda yake halitta ce tana nan wanda iliminka ba zai taɓa kaiwa ya zuwa gare shi ba. Ya ɗan kawo mana wani abu wanda yake za mu gani, shine abin da yake nuna mana na duniyar aljanu da muke rayuwa tare da su a nan. Za ka ga irin yadda ba abu ne wanda ba halitta ne wanda kake ganin su ba, amma ga sunan tasirinsu yana nan, ana ganin tasirinsu. To ballantana kuma waɗannan su aljanu su mukallafai ne, kuma yawa-yawansu shaidanu ne, saboda haka sharri suke yaɗawa. To akwai halitta kuma na Allah waɗanda suke ruhi ne, wanda Allah ne kaɗai ya san haƙiƙaninsu, wanda kuma ba wanda ya san yawan waɗannan rundunoni sai Allah. Su ne mala'iku. To shi mala'ika Jibril da ya saukan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'ani, wato shi ake bi, shugaba ne, muta'in thamma, kuma amin, amintacce ne. Allah ya sifanta shi da aminci, kamar yadda ya sifanta shi a nan da aminci, cewa shi amintacce ne. Shi baya sauko, wa ma natanazzalu illa bi amri rabbi. Wataran Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi shauƙin haɗuwa da mala'ika Jibril, saboda bai sauko ba har wani ɗan lokaci. Yadda ya zo masa ya ce, me yasa ba za ka rinka yawan saukowa zuwa gare mu ba? Hadisi yana cikin Bukhari. Sai Allah ya saukar da wa ma natanazzalu illa bi amri rabbi lahu ma baina aydina wa ma khalfana wa ma baina dhalika wa ma kana rabbuka nasiya. Ba ma sauka sai da izinin Ubangijinka, shine da sanin abin da ke gabanmu da abin da ke bayanmu, kuma Ubangijinka ba mai mantawa ba ne, bai manta da kai ba. Bai manta da kai ba. Wannan aya da daɗi take, abin da mala'ika Jibril Allah ya saukar yake gaya mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mala'ika Jibril shine ya saukar da shi ala qalbika, a zuciyarka. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana yanda wahayi yake zuwa masa. Yace ahyanan ya'tini mithla silsilatal jaras. Wani lokaci yana zuwa mun halin kasancewarsa kamar ƙarar wato ankwa akan dutse, ƙarfe in ana buga shi akan dutse, wato haka zai rinka jin sautin a zuciyarsa. Fa yufsamu anni fa a'i ma yaqulu, sai a yaye min, sai in kiyaye abin da yake faɗa. Kuma halin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayin da Qur'ani yake sauka a gare shi ya bayyana, yana bayyana ga sahabbai. Ya'la ibn Umayya yana cewa yana so ya ga yaushe, yana so ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam halinsa yanda ake masa wahayi. Wataran Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ji'in rana, wani mutum ya zo ya tambaye shi akan hukuncin yin wanda ya yi ihrami akan a cikin tufa wadda an riga an shafa mata turaren za'afaran, yaya zai yi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, rana ce mai tsananin sanyi, sai gashi fuskarsa ta canza, ta yi jawur, gumi ya barke masa, yana ta kwarara da gumi. Sai Sayyidina Umar ya kira Ya'la ya ce, zo ka ga Annabi sallallahu, kai ne kake tambaya kana so ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ake masa wahayi, to gashi nan. Zaid ibn Thabit ya ce wataran Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, cinyarsa tana kan cinyar Zaid, sai wahayi ya zo masa. Zaid ya ce, kai ka ce dutse ne yake nema ya yaga kafata, saboda yadda jikinsa ya zamanto da nauyi. To saukar mala'ika ɗin kenan. To wannan ɗaya daga cikin, ya ce kuma a hayanan wani lokaci mala'ikan sai ya zo masa a sifar mutum, sai ya isar masa da abin da aka umarce shi. Kuma wani lokaci ya ji a cikin zuciyarsa ne, ya yi zance da shi a cikin zuciyarsa, kamar yadda yake cewa inna ruhal qudus nafatha fi raw'i an lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha fattaqullaha wa ahsinu fi talab. Yace ruhul qudus, ruhi mai tsarki, ya tofa, ya hura a cikin zuciyata cewar wani rai ba zai mutu ba sai ya cika ajalinsa da arzikinsa. Dan haka ku ji tsoron Allah, ku kyautata wajen neman arziki. Kaga wannan ba Alqur'ani ba ne wanda ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayin da mala'ika Jibril yake zuwa masa, hatta sunna ma yana masa, shi yake masa wahayinta.
Ba kawai Alƙur'ani wanda ake tilawarsa ba, bal hatta abin da yake na hukunce-hukunce da Allah yake sanar da shi, kamar na hadisin Ya'la ibn Umayya na fatawar da aka yi masa, kaga ba Alƙur'ani ba ne, to shi ma wahayi ne. To shi ku Alƙur'ani gabaki ɗayansa, wato da Alƙur'ani da dukkan wahayi da yake zuwa masa hatta na sunna, da wasiɗan mala'ika Jibril yake zuwa gare shi. Allah ya ce ya saukar da shi a zuciyarsa litakun a zuciyarka, inji Allah yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan ka kasance daga cikin masu gargaɗi. Wato an zaɓi sifar gargaɗi ga annabawa domin ma'ana dan ka zamanto cikin manzanni, amma sai aka kira shi masu gargaɗi saboda abin da surar ta ƙunsa gargaɗi ne ga waɗanda suka ba su yadda da annabawa ba. Inna fi dhalika la'aya wa ma kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, wanda ake ta maimaitawa a cikin ayar har waje 8. Wannan domin gargaɗi ne ga waɗanda suka ƙi ba da gaskiya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da Allah ya aiko shi da shi. To shi yasa aka zaɓi wannan sifar ta al'inzar, gargaɗi. Kuma saboda shi gargaɗi ya fi isa matuƙa wajen sanyawa abu Allah, saboda gargaɗi yana dacewa da abin da Allah ya dasa a cikin ɗan adam na tsoro, yana jin tsoron abin da yake da haɗari a gare shi. Kuma in kuka kula, surar gabaki ɗaya abin da annabawa suke faɗa ma mutanensu daga an faɗa shine ala tattaqun, ala tattaqun, dan me ba za ku ji tsoron Allah ba, ba ku ji tsoron Allah ba. Wannan gargaɗi ne. To shine aka ce shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya zamanto a jerin gwanon waɗannan masu yin gargaɗi. Wannan shine ya tabbatar da annabcinsa da manzancinsa sallallahu alaihi wasallam da kuma matsayin Alkur'ani, cewa ba yanda suke faɗa ba ne a kansa. Bilisanin arabiyyin mubin, da harshe balarabi, mubin mabayyani, wato babu harshe mai bayani irin harshen Larabci, saboda irin abin da ya kunsa na kalmomi masu tarin ma'ana, masu tarin ma'ana. Idan ka koma asalin kalma sai ka fahimci wato me yasa aka zaɓe ta da wannan suna. Yanzu koyaushe ina nakan ambata ma jama'a ma'anar hankali a Larabci, kalmomin da suke nuni a hankali. Al'aql daga iqal ne, dabaibayi, wato hankali yana dabaibaye tunaninka daga yin abin da bai dace ba. Kuma aka kira shi nuhya, nuhya, inna fi dhalika laayatin liulil nuha. An-nuha jam'in nuhya, nuhya mai hanawa, wato hankali shine zai hana ka tabargaza, shine zai hana ka fitsara, shine zai hana ka abin da ba a dace ba. Kuma aka kira shi hijir. Hal fi dhalika dhikr, hal fi dhalika, na'am, hal fi dhalika qasamun lidhi Hijr. Dhi Hijr ma'abucin hankali. Shi me yasa aka kira shi alhijr? Wato shamaki, shamaki wanda zai hana ka ka ƙetare zuwa ga abin da bai dace ba. Haka nan aka kira ta alhija, mai tsarewa, garkuwa. Dukkan wata kalma ta Larabci idan ka koma asalinta sai ka ga wato ta dace da tunani. Kai ka ce kamar wani taro aka yi aka ce mu zaɓi kalma kaza da kalma kaza, ba ko wani abu ba ne. Allah ya riga ya tanadi wannan lugar, ya halicce ta domin ta zamanto ita ce za ta ɗauki saƙonsa na ƙarshe. Kuma in kuka kula, dukkan yare yana canzawa. Larabci abin da ya sa yake a yanda yake saboda Alƙur'ani. Yanzu kaga Larabci irin na wanda ake magana da shi a ƙasashe daban-daban, na Misra, na Libya, na Syria, na Iraq, na Saudiya, na Kuwait, kowaɗanne da irin nasu maganar, irin nasu zancen. Amma Alƙur'ani yana nan, shi ya tsare Larabci yanda yake. Shi ya tsare Larabci yanda yake. Yanzu kaga turancin zamanin Victoria, Victorian English, ya riga ya mutu, sai dai in ka ɗauko kamar littafin Shakespeare za ka karanta ka ga wannan turancin, amma ba wanda zai maka magana da wannan turancin. Kuma akwai yaruka da dama da suka mutu yanzu, kamar yaren Latin wanda aka rinka fassara Bible da shi daga farko, yanzu babu shi, babu wannan yaren, sai dai a rubuce na ba wanda yake magana da shi, sai 'yan Catholics idan za su yi addu'o'insu, 'yan Papa Roma za su yi addu'o'insu da wannan yaren, amma magana da shi ba a yi. To Alkur'ani Allah ya tsare shi Allah ya tsara larabci albarkacin Alƙur'ani. An kira shi da mubin, mai bayani, mabayyani, saboda iya bayani babu kamarsa. Wa innahu lafi zuburil awwalin. Wannan sifa ta biyu kenan ta Alƙur'ani. Shi Alƙur'ani yana cikin littattafan mutanen farko, ma'ana ambatonsa, ba wai surori da ayoyin Alƙur'ani suna cikin littattafan mutanen farko ba ko kaɗan. A'a, an ambaci Alƙur'ani a cikin littattafan mutanen farko. Shi yasa wannan akwai shawahid da dama, kamar yanda masu binciken a abubuwan da suka zo a cikin Taura da Linjila da bishara da suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alkur'ani suke bayyanawa, kamar yadda ya zo a cikin Sifr Tathniya, Deuteronomy, na cewa Annabi Musa ya ce ma mutanensa cewa a wato Allah zai aiko musu annabi kamar yadda ya aiko gare shi. Ya ce zai aiko musu, uqimu lahum nabiyan min wasati ikhwatihim mithlaka, zan aiko musu annabi daga cikin ƴan uwansu kamar ka, wa aj'alu kalami fi famihi, in sanya zance na a bakinsa, fayukallimahum bi kulli ma usihi bihi, yayi musu zance da abukan da dukkan umarnin da nake yi da shi. In kuka duba Deuteronomy za ku gan shi da turanci, sai dai wajen ambaton ƴan uwansa sai suka ce zan aiko, sai suka fassara shi da cewa daga Bani Isra'ila kamar sa. Wannan ƙarin su ne a wajen fassara daga cikin canzawar magana. Shi yasa suke cewa, kuma in ma sun faɗi haka, kaga babu wani annabi a cikin Bani Isra'il da ya zo da saƙo irin na Annabi Musa, babu. A Taura ita kenan, ko Linjila bata kai ta ba. Babu wani annabi da ya zo da shari'a sabuwa da wahayi da wahayi irin na Annabi Musa sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan tarihi ya tabbatar da wannan. Saboda haka ita wannan shi yake ishara gare shi. Sannan haka ma zalika na Annabi Isa duk ya zo a cikin wanda yake shaidawar da abin da Allah yake faɗa. Kuma da abin nan ba haka ba, da tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu malaman Bani Isra'il sun ce a'a, ba haka ba ne, baya cikin littafin mu, amma yana ciki. Saboda haka sai Allah ya biyar da wannan da cewa awalam yakun lahum ayatan an ya'lamahu ulama bani Isra'il. Shin aya bata kasance a gare su ba ne cewa malaman Bani Isra'il suna sanin sa? Shi yasa ba su inkari ba da aka ce wa innahu lafi zuburil awwali, ba su inkari ba, suna sanin sa. Shi yasa manyan malaman su suka ba da gaskiya da shi, su Abdullahi bin Salam da su Muhairiq da su daga baya kuma da irin su Hammam ibn Munabbih da Wahab ibn Munabbih da suka zo duk suka ba da gaskiya daga jin karatun Alkur'ani, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa idza sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin. Da nasaran Najran suka zo suka ji Alkur'ani, abin da suka ce kenan shine ayar. Wato in har yanzu ba abin da yake janyo mutane suke shiga addinin musulunci irin Alkur'ani, shine rayuwar, shine kasancewar rayuwar tasa. Kuma malamansu akwai Abdul Ahad Dawud, wanda babban babban fadan coci ne na Nestorian, wanda ya rubuta Muhammad in the Bible, Muhammad in the Bible, Abdul Ahad Dawud. In ya rinka fito maka da irin wato a shaida da malaman Bani Isra'il suka yi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alkur'ani, sai ka gaskata abin da Allah ta'ala ya ce. Wato aya ne. Shi yasa Allah maɗaukaki, Sheikh islam Ibn Taymiyyah yake cewa daga cikin hikimomin da Allah ya sa a ƙyale wato ahlul kitab, kar a tila, wato aka ce su zauna a cikin musulmi a karɓi jizya daga wajen su, zamanto kafiran amana, saboda su shaida ga Alkur'ani, su shaida ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah ta'ala ya ce a ƙarshen suratul Ra'd: qul kafa billahi shahidan baini, qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitab. Allah ya isa shaida tsakanina da ku, haka kuma duk wanda suke da ilimin littafi sun isa shaida. Duk mai ilimin littafin da Allah ya saukar zai yi shaida ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, Alqur'ani gaskiya ne. To sannan Allah ya ce walau nazzalnahu ala ba'dil a'jami.
Da mun saukar da wannan alqur'ani akan waɗansu waɗanda ba akan wani wanda ba balarabe ba, a sashen waɗanda suke ba larabawa ba, su ne wato bobayi, kamar yadda ake fassara shi da Hausa, amma dai kalma ce da ake gani kamar ta ɓatanci, domin su a wajen wato balarabe duk wanda bai iya larabci ba zai iya bayani ba, saboda haka ya zamanto bobawa wanda ba zai iya bayani ba, shine al'ajami. To Allah ya ce da mun saukar da alƙur'ani ga wani wanda ba ga wani sashen waɗanda ba larabawa ba, faqara'ahu alaihim, ya karanta su a gare akan ya karanta musu shi, ma kanu bihi mu'minin, da ba za su kasance sun yi imani ba. Wato da ma ya zamanto da Allah ya tashi sai ya ɗauko wani wanda yake bai iya larabci ba, aka sanya shi yana irin wannan larabcin na alkur'ani. Ka san dai wannan shine isa matuƙa wajen aya. To duk da haka ba za su yi imani ba, saboda tsaurin kai da kuma jin cewar ta yaya za a yi wani wanda yake ba mai yaran su ba a ce kuma su gaskata shi har su bi shi. To sai Allah ya aiko shi ga wanda yake shi ma balarabe ne kamar su, kuma ma a cikin larabcin nasa ya haɗa irin zalaƙar harshe ta 'yan birni tunda ɗan maka ne, kuma ya haɗa sanin gwaɓin magana da karin magana da iya tsara magana irin ta 'yan ƙauye, domin ya je Banu Sa'ad, a can ya taso a Banu Sa'ad, a can aka rene shi. Saboda haka ya haɗa zalaƙar harshe ta 'yan birni da kuma irin gwaɓin magana ta 'yan ƙauye. Saboda haka ba za a koya masa, nuna masa komai a cikin larabcin ba, amma duk da haka ba su yi imani ba. To wanda ya nuna cewa abin daga gare su ne, ba daga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya zo da shi ba. Na'am.
كذلك سلكناه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم ويأتيهم بغتة وهم لا يشعرون ويقولوا هل نحن منظرون أفبعذابنا يستعجلون أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون.
Na'am, Allah jalla wa'ala bayan ya faɗi wannan matsayi na Alƙur'ani da ayoyin nasa da abin da yake nuna wato cewar ya isa ya zama matuƙa wajen aya, sai kuma ya fuskanci a wato gargaɗi ga waɗanda suka kafirce masa, tun daga inda ya ce ma kanu bihi mu'minin, ba za su kasance masu imani da shi ba. To wannan sai aka shiga gargaɗi ga wanda suka ga kafirai da ake karanta musu alkur'ani bayan abin da ke cikinsa na aya kuma suke kin yadda. Allah ya ce kadhalika salaknahu, kamar haka ne haka muka shigar da kafirci da ƙaryatawa fi qulubil mujrimin, a cikin zukatan masu laifi, a cikin zukatan manyan masu laifi. Wato masu laifi saboda abin da suke na kafirci sai aka shigar da ƙaryata gaskiya a cikin zuciyarsu. Wato Allah ya hana su taufiƙin karɓan gaskiya saboda girman kai, saboda girman kai, girman kan sai ya zamanto musu shine hijabi. To Allah ya ce kadhalika salaknahu fi qulubil mujrimin. Wannan kwatankwacin wannan kamar ta suratul Hijr, kadhalika nasluquhu fi qulubil mujrimin la yu'minuna bihi wa qad khalat sunnatul awwalin. Kamar haka muke shigar da ƙaryatawa a cikin zukatan masu laifi, ba sa imani da shi, alhali kuma al'adar na farko ta riga ta wuce musu, sun gani amma ba za su daddara ba. La yu'minuna bihi hatta yarawul azab al-alim, ba za su ba da gaskiya da shi alqur'ani ba saboda wato tsaurin kai da mukabara da rashin karɓar gaskiya, har sai sun ga azaba mai raɗaɗi, wato a lokacin da imani ba zai amfane su ba. Fayatiyahum baghtatan wa hum la yash'urun. To wannan azabar ita ce za ta zo musu, wato ba zato ba tsammani, wa hum la yash'urun, alhali su ba sa sani. Wato ba wai za ta zo musu ba ne daga, ba wai alama ce za ta zo cewar azabar tana nan tafe don su shirin imani ba. A'a, Ba za su yi imani ba har sai azaban mai raɗaɗi ta zo musu, wato ta zo musu ba zato ba tsammani, alhali ba sa sani, wato ba za su taɓa tsammanin akwai wani alama na cewa azabar za ta zo ba, shine bagtatan baraɓe ba zato. Fa yaqulu hal nahnu munzarun, to a lokacin nan sai su ce shin za a saurara mana, wato za a ba mu dama, za a ba mu jinkiri, suna masu baƙin ciki akan rashin karɓar gaskiya tun farko da ta zo musu. To sai Allah kuma ya ce musu, sai Allah ya fuskanci ƙarin wa'azi ya ce afa bi azabina yasta'jilun, to yanzu da azabar mu ne suke neman gaggauta, azabar mu ne suke neman gaggauta zuwanta. Ko shi suke cewa mata hadal wa'du in kuntum sadiqin, da kuma suke cewa fa amtir alaina hijaratan minas sama'i aw i'tina bi azabin alim, ay mana ruwan duwatsu daga sama ko kuma a zo mana da azaba mai radadi. Duk shine dai gaggauta azabar, domin suna ganin rashin zuwan azabar dalili ne akan cewa babu ita. Haka suke gani, in bata zo ba dalili ne babu ita. Kun gani mun ce a zo da ita bata zo ba, saboda ku ci gaba da sharholiyar ku, ba kawai ba abin da zai faru. Ana cikin haka tunda Allah ya faɗi sunnarsa, fa ya'tiyahum baghtatan wa hum la yash'urun. In ta zo musu za ta zo musu ne ba zato ba tsammani, alhali su ba sa sani. Kuma haka dama duk azaba take, haka riƙon Allah yake. Yanzu lokacin da aka yi tsunami na Bali, akwai wata alama da ta zo? Ba wani inzari. Akan ce za a yi inzari idan aka yi girgizar ƙasa a cikin teku, kamar yadda aka ce an yi na Japan. Lokacin da aka yi girgizar ƙasa a cikin teku, saboda haka ga ruwa nan ya taso, ƙarfi igiyar ruwan ta wane ginin nan sau biyu, igiyar ruwa ce kawai wanda za ta taso, ga ta nan ta faro, saboda haka kowa ya san ta yi. Waɗanda suka samu tsira sun tsira, amma kamar tsunami ɗin da aka yi, ya take ce mata El Nino ko? Ita ce El Nino ce wadda aka yi ko? Wadda aka yi ta Indonesia. Ko ba ita bace ne? Ya sunanta ne ta Indonesia wadda aka yi shekarun baya, namanta sunanta. Kaga mutane waɗansu suna zaune suna cikin bacci a cikin gida. Girgizar ƙasa ce wadda ake yi a cikin teku, wanda idan aka yi girgizar ƙasar a cikin teku sai ruwa ya ambaliya, irin ambaliyar da yake ba a taɓa yinsa ba, ba kawai ambaliyar da iska take kawowa ba, wannan girgizar ƙasa ce take kawo shi, ita ce ake ce ma tsunami. To idan ta tashi tohowa babu zato ba tsammani, waɗansu suna cikin bacci a gidansu. Afa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna bayatan wa hum na'imun. Mutanen da suke cikin alƙaryatu sun aminta ne cewa ruƙon mu azaban mu ta zo musu da daddare suna cikin bacci. Am amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun. Ko ko sun aminta cewar azaban mu ta zo musu da walaha suna cikin wasa, ana stadium ana bal, azabar Allah ta zo. To shine Allah sai yake ta to afa bi azabina yasta'jilun, duk ana ganin wannan, to da azaban mu ne suke neman gaggawar zuwanta. To sai Allah ya ce afara'aita in matta'nahum sinin, to ka duba ka gani idan muka in muka rayar muka jiyar da su daɗi shekaru masu yawa suna jin daɗin su sun sake, thumma ja'ahum ma kanu yu'adun, sannan abin da ake musu narkon zai zo musu, abin da ake musu alwashin cewa zai zo musu na azabar Allah sai ya zo musu. Ma aghna anhum ma kanu yumatta'un, jin daɗin da suka kasance suna ana jiyar da su daɗi, wannan ba zai wadatar, ba zai amfane su da komai ba, domin gabaki ɗaya zai ruguza su, kamar sai zamanto kamar ba su taɓa jin daɗi ba. Don haka tsananin Allah yake, yayin da tsanani ya zo sai ya mantar da mutum cewa ya taɓa samun ni'ima. Komai shekarun da kai cikin ni'ima, idan riƙon Allah ya zo lokaci ɗaya, wannan jin daɗin da kai ba zai amfane ka da komai ba. Kan cewa yanzu azabar ta zo, sai ya ce a'a, wannan ai ya saba cikin 'yan lele ne, an riga an saba da rayuwarsa, shi rayuwarsa ta bread and butter ce, biredi da man shanu, abin da ya saba ci kenan, tsanani bai dace a gare shi ba. Nawa ne yanzu, nawa ne zaka gani mutum mai masana'antu ya zamanto ɗan tukin taxi, ɗan tukin taxi. Wata ran a Makka wani mutum ya ɗauke ni yana tukin taxi, ya ce ma'aikata 200 yake da su a Syria, a masana'antar da tufafi ake yi.
Saudiyar da ya zo yake yin direban taxi, a nan ake zuwa ana sayar da tufafin da yake yi, soci da sauransu. Yanzu ya zamanto ya tsira da shi da kyar ya samu ya tsira da waɗansu daga cikin iyalansa. Yanzu ya zamanto ɗan tukin taxi a ƙasa wanda yake ba tasa ba. Lokaci ɗaya. Duk wannan jin daɗin da ya yi bai amfane shi da komai ba idan tsananin Allah ya zo. Allah ka kiyashe mu da tsananin Allah. To sannan Allah ta'ala ya ce,
وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون ذكرى وما كنا ظالمين.
Allah ya ce wa ma ahlakna min qaryatin illa laha munzirun. Ba mu halakar da wata alƙarya ba, wato kowace alƙarya ce, illa laha munzirun, face akwai masu gargaɗi a gare su. Sai an samu masu gargaɗi da za su gargade su. Zikra, to wannan gargaɗi ne. Wato kuma da ake karanta muku alkur'ani an gargade ku. Wama kunna zalimin, ba mu kasance azzalumai ba. Shine me zaluncin a nan? Wato zalunci ne da Allah shine ya rubuta ma kansa cewa ba zai yi ba. Shi yasa ya zama zalunci, dan ya ce ba zai yi ba. Amma ai mallakar Allah ne. In ma ya halakar da al'umma ba tare da ya aiko musu masu gargaɗi ba, nu gabaki ɗaya mu mallakarsa ne, abin da ya ga dama zai yi da mu. Ba wanda zai ce masa me yasa kai haka Allah. Waye isa ya zo ya tambaye shi kan abin da ya yi? To amma ya sanya ma kansa cewar zai sanya komai a makaninsa. Shi kansa ya haramta ma kansa zalunci. Shi yasa sai ya ce to wannan gargaɗi ne, mu ba azzalimai ba ne, ba mu kasance azzalimai ba, ba za mu zalunci ba, mu azabtar da al'umma wata alƙarya ba tare da mun aiko mata masu jinkiri, masu gargaɗi ba. Wata fassarar da ake zikra, wato Allah ya ce ba mu aiko da ba mu halakar da wata alƙarya ba face akwai masu gargaɗi a gare ta. Zikra ay min ajli dhikra, dan su musu gargaɗi. Mu ba azzalumai ba ne. Wato rashin zaluncin mu shine yasa muka aiko da masu gargaɗi, dan kada Allah madaukakin sarki idan ya halakar da mutane su ce laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an nadhilla wa nakhza. Allah ya baka aiko mana manzo ba, mu bi ayoyinka tun kafin mu wulaƙanta mu kunyata. Tunda kowa ya wato saboda azaba kaskantarwa ne da wulakantarwa da kunyata. To yaya Allah za ka yi mana haka baka aiko mana da manzo ba? To Allah ya ce shi yasa ai saboda wa'azi, shi yasa Allah ya aiko da manzanni. To wannan duk gargaɗi ne da Allah ya shigar da shi akan a tsakankanin magana akan Alkur'ani, bayan ya faɗi sifofinsa, to kuma sai ya gargaɗi don saboda duk wanda ya ji waɗannan sifofin to zai san cewar wannan Alkur'ani hakika aya ne, ba abin da ya rage sai ya yi imani. Idan bai imani ba to gashi nan an masa gargaɗi, an ba shi tsoro. To sai kuma aka sake komawa wajen bayani akan Alkur'ani don a kore abin da yake ba shi ake danganawa ga Alkur'ani, wanda Alkur'ani barrantacce ne daga sifantuwa da wannan. Na'am.
وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون إنهم عن السمع لمعزولون فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين.
Min al-mu'azzab.
فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين. وأنذر عشيرتك الأقربين واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون. وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم.
Allah ya ce wa ma tanazzalat bihi shayatin, Alqur'ani ba shaidanu ne suka saukar da shi ba, wato ba bokanci ba ne. Am yaqu illa qalu sahirun aw ya ce wama innahu laqawlu rasulin karim wama huwa biqawli sha'ir qalilan ma tu'minun wala biqawli kahin qalilan ma tadhakkarun. To wama tanazzalat bihi shayatin, ba shaidanu ne suka saukar da shi ba. Shaidanu da suke sauka wajen bokaye, wanda sananne ne bokaye suna maganganu wanda ba a san ma'anar ba, wai sai su ce yaren aljanu ne. Yaren aljanu ne shine wanda Laraba suke ce mata zamzama. Kai daga jin sunan ma ka san wani abu na rashin azanci ne, saboda baka san me yake faɗa ba. Wai duk a jefa razani ne akan ka cewa aljani ne yayi magana. Kai hankali ba haka ba aljani zai kama ka. To haka suke danganta maganar Alkur'ani cewa maganar bokaye ce, shaidanu ne. Wato yana da kamar yanda al'aura Ummu Jamil, uwar wadda al'aura bint Harb, wato wamra'atuhu hammalat al-hatab, matar Abu Lahab, yan kwanaki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rashin lafiya saboda suna maƙwabtaka da shi, tana jin karatun sa na Alkur'ani. Sai ta ce a yau shaidanin naka ya rabu da kai bai zo maka ba, wai Alkur'ani da yake karantawa wai shaidaninsa ne yake saukan masa da shi. Kuma kaga wanda ya fi su suke takama da shugabancinsa da rinjayen hankalinsa, shi ya tayar da su daga wannan, ya ce ku daina wannan magana. Alwalid ibn al-Mughira ya ce kun ce zancen bokanci ne, kun ga yana magana irin ta bokaye? Ai mun san boka da yanda yake magana, shi maganarsa irin ta bokaye ce. Suka yi shiru saboda haka din, amma ba za a musulunta ba. Ai shi yasa daga baya da ya kakkawo wannan suka ce kuma kun ce shi mawaki ne, akwai wanda ya kai ni sanin waƙa? Na san zuban waƙar mutane, na san zubar waƙar aljanu, ta yi kama da waƙa abin da yake faɗa? Aka ce a'a bai yi ba. Aka yi tsuru, aka yi tsuru tsuru, aka ana kallon sa me zai ce. To shine sai Abu Jahal nan da nan ya zabura ya ce to kai ka fito ka gaya mana menene, kai ka fito ka gaya mana menene. To shine Allah madaukakin sarki ya kawo hikayar a suratul Mudaththir, innahu fakkara wa qaddar fa qutila kayfa qaddar thumma qutila kayfa qaddar thumma nazar thumma abasa wa basar thumma adbara wastakbar fa qala in hadha illa sihrun yu'thar. Wato yayi tunani, ya auna, ya auna, ya gani, ya yadda ko kai ya yadda, me zai faɗa a kai, yaya za a kalle shi. Allah sai ya hukunce fa qutila kayfa qaddar, Allah ya tsine masa yanda ya auna. Thumma qutila kayfa qaddar, aka sake nanatawa, ya halaka, ya Allah ya la'ance shi akan yanda ya auna. Thumma nazar, sai ya kalli mutane. Thumma abasa wa basar, sannan ya ɓata rai, ya ɗaura fuska. Thumma abasa wa basar thumma adbara wastakbar, sai ya juya ya girman kai, ya ce in hadha illa sihrun yu'thar, sihiri ne da yake ɗaukowa daga wajen waɗansu. Wato ba shi ake masihirin ba, shi wanda yake kawo masa shi ake sihirin. Kaga ai ta haka ba za a ce wato ba shi da alamar wanda ake masihiri ba. A wanda yake gaya masa daga can shine sihirin, to kuma bai faɗi wane ne ba, ya dai musu rufa-rufa dan a tashi daga majalisin, saboda ya riga ya yi girman kai ba zai imani ba. To Allah ya yi nafayin wannan, kamar yadda Allah ya jera yana faɗin sifofin Alƙur'ani, sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya kore abin da ba Alƙur'ani bai cancanta ba. Ya ce wa ma tanazzalat bihi shayatin, shaidanu ba su ne suka saukar da shi ba. Wa ma yanbaghi lahum, ba zai kamance su ba, ai bai dace da su ba su saukar da Alƙur'ani. Ta yaya za a yi Alƙur'ani ya zamanto shaidanu ne za su zo da shi? Ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Shaytan ne zai ce zai umarni da gaskiya? Shaytan ne zai yi umarni da makarimul akhlaq? Shaytan ne zai yi yaki da alfasha? Shaytan ne zai faɗi magana irin ta Alqur'ani wanda zaka ce innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni? Shaytan ne zai faɗi wannan? Wama yanbaghi lahum, kuma ya ce wama yastati'un, ba za su sami ikon yin haka ba. Ta za su sami ikon yin haka? Innahum anis sam'i lama'zulun, an riga an yi an kai an shinge su Gabarin sauraron maganar mala'ul a'la, abin da ake saukarwa na alkur'ani yake saukowa da mala'iku suke tafiya da shi, mala'ika Jibril yake tafiya da shi, an kange su. Saboda duk wanda yake ya tafi zai ji zancen abin da ake yi na al'amarin wahayi, na tadbiri na halitta, to fa'atba'ahu shihabun mubin, mashi na wuta zai biyo shi wanda zai kona shi. Wa anna kunna naqudu minha maqa'ida lis-sam' faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada. Haka Allah ya sifanta su. To da Allah madaukakin sarki ya kore waɗannan abubuwan da suke faɗa akan Alkur'ani, ya tabbata saƙon Allah ne kuma aya ce, to sai kuma umarnin Allah ya biyo baya, fala tad'u ma'allahi ilahan akhar. Sai mu tashi a nan insha Allah. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Suka rubuto suna a neman mai musu addu'a. Akwai wanda yarinya wanda yake magana ta ɗauke yau wata 7 ba a san me yake damunta ba. Allah Maɗaukakin sarki ya yayi mata wannan larura, ya dawo mata da maganata. Akwai wata muma wata yarinya wadda take jinta ya ɗauke yau shekaru masu yawa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ita ma Allah ya dawo mata da jinta. Akwai ɗan uwanmu Imamuddin wanda mahaifinsa bai daɗe yanzu nan ya rasu, Alhaji Yusuf ya kasai. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna makomarsa. Marasa lafiya wanda suka yi mana wasici, akwai ɗan uwa Alhaji Aminu Bello, na roƙon Allah ya bashi lafiya, da kuma duk waɗansu marasa lafiyanmu da wanda suka yi mana wasiya mai musu addu'a. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ka ba su lafiya, Allah ka yaye musu abin da yake damunsu, Allah ka gaggauta musu waraka, Allah ka haɗa musu tsakanin lada da waraka daga gare ka. Dukkan masu buƙatu daban-daban muna roƙon Allah ka biya mu kowa buƙatunsa. Akwai masu yin jarabawa, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba su nasara. Akwai 'yan kasuwa da waɗanda suke bibiyan haƙoƙi nasu, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yassare musu ya ba su biyan buƙata. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah, 'yan uwanmu da ake garkuwa da su, Allah ka kwato su, Allah ka bayyana su, Allah ka kwato su, Allah ka kasance tare da su. Wannan ɗalibai na jihar Kaduna wanda aka yi garkuwa da su, muna roƙonka ya Allah ka kuɓutar da su, Allah ka sallada rundunoninka akan wanda suka yi musu zalunci, Allah ka kutar da su da ƙarfinka da rahamarka ya arhamar rahimin. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasarmu, Allah ka ba mu damuna mai albarka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارض عنا ورضنا يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.